Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Barka da safiya. Akwai wani abu da mutane suke yawan tambaya na shine breakout, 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 breakout. So yau zan yi bayani dangane da breakout wanda yake yana da wahala. Normally breakout mun riga mun sani cewa idan price ya je ya rejecting daily time frame, idan shine higher time frame ɗinka, let's say dai ace daily shi ɗin ne higher time frame ɗinka. Ko da ba shi ba ne, da ace price zai zo ya yi rejecting ɗin higher time frame ɗinka, in ma daily ne ko ma mene ne. So let's say ace daily ne higher time frame ɗinka, sai aka samu price ya zo ya yi rejecting ɗin wannan daily time frame ɗin. An samu rejection. To me za ka yi? Za ka koma lower time frame ɗinka. Nan tunda mun ba da misali da daily ne, za ka koma ina kenan? Za ka koma 4 hour. Idan ka koma 4 hour me kake so ka gani? Kana so ka samu wato, kana so ka samu breakout. Idan kana bullish ne, idan rejection da aka samu a daily na bullish ne, ma'ana kasuwa tana bullish ne, to za ka nemi last A level da price yayi creating before rejection. Let's say ace kasuwa tana tafiya a haka, to sai nan aka samu rejection. Nan ina ne last A level da kasuwa ta yi creating? Shine wannan, shine last A level da kasuwa ta yi creating kafin ta zo ta yi rejection a nan gurin. To wannan shine level ɗin da kake so ka ga price ya zo ya yi taking, ma'ana ya yi breaking ɗinsa. Kuma yadda ya yi breaking ɗinsa zai kasance ya yi closing above ɗin shi. Yauwa, to da an samu haka, ka samu me kenan? Ka samu breakout. Sai ka nemi entry ɗin ko a QM ko a FXV kenan, ko a SBR ko RBS. So haka misalin yake idan ka kasance wato kasuwar bearish ce. Idan bearish ce an samu breakout, an samu rejection. Let's say ace wannan shine rejection. To me kake so? Za ka koma 4 hour time frame. Kasuwa za ka samu tana haka ne a 4 hour. Sai ta zo ta rejecting. Ina ne last A level da kasuwa ta yi creating before wannan rejection ɗin? Shine wannan. Saboda haka shi kake so ka ga kasuwa ta zo ta yi taking, ta yi breaking ɗinsa. Sannan sai ka dawo ka shiga a QM ko kuma a FX ko RBS ko SBR ko abin da ya kama da haka. So wannan shine breakout ɗinmu. Mun gane jama'a ko? To sai dai akwai abin da ya kamata mu sani cewa sometimes misali idan kana amfani da higher time frame ɗinka shine daily. So za ka iya dawowa 4 hour sai ka samu A level da kasuwa ta yi creating yana da nisa sosai da wato rejection ɗinka. Ya zama aƙalla ƙila ya wuce, ya kai 40 pips, ya kai 30 to 40 pips. Yanzu kun ga nan, for the sake of example, nan almost 50 pips ne. Saboda haka a irin wannan scenario ɗin me za ka yi? Ba za ka tsaya jiran wato price cewa sai ya zo tun daga nan ba har almost 40 to 50 pips ka ce sannan za ka nemi breakout sannan ka shiga. A'a, me za ka yi? Za ka koma ne kai tsaye, za ka koma H1, ma'ana 1 hour. Daga 4 hour za ka koma me? Za ka koma 1 hour. Za ka koma 1 hour. A 1 hour me kake so ka samu? Sai ka nemi breakout na 1 hour. Mun gane ko? A 1 hour za ka nemi breakout na 1 hour. To amma a 1 hour idan ka zo, kada mu manta idan muka zo marking level ɗinmu ba ma a MSNR ba ma damuwa da wick, shine shadow wannan layin ko.
To amma a 1 hour idan ka zo za ka yi marking har da wick ne. Let's say ace wannan shine level ɗinka, ga kuma wick, gashi da wick ɗin shi, to nan za ka yi marking. Sai price ya yi breaking har da wick ɗin sannan za ka ce an samu breakout. Mun gane ko? Haka misali idan 4 hour ne ka dawo 1 hour ka samu breakout level ɗin yana nesa sosai, to za ka koma 15 minutes. To haka idan misali one week ne higher time frame ɗinka, ka dawo daily ka samu level ɗin yana nesa, za ka koma 4 hour. To duk lokacin da ka koma lower time frame har biyu, to breakout ɗinka zai kasance yana including wannan wick ɗin. Mun gane ko? Idan an yi breaking ɗinsa sannan sai ka dawo ka abunga. To akwai kuma scenario na biyu. Wasu idan suka samu breakout ɗin level ɗin A level ɗin ko V level ɗin da price yayi creating before rejecting yana nesa sosai, ya wuce 30 pips. To me suke yi? Suna amfani da, me ake cewa, suna amfani da gap ne. Idan price yayi breaking gap, last gap da price yayi creating, to shi kenan za su ce an samu breakout. Misali mu ɗauka wannan 4 hour ne time frame ko? To sai price ya zo sai yayi breaking wannan gap ɗin. To su a gurinsu an samu breakout. Mun gane ko? Me suke nema? Kawai za su koma su shiga ne ta wani A level ko wani OCL ko abin da ya kama da haka, shi kenan. Kai balma akwai waɗanda su kawai da wannan su ko da yaushe suna amfani da OCL ne, ba ruwan su. Idan sun samu OCL aka yi breaking ɗinsa, shi kenan. Idan kuma sun samu level ne na A ko V, shi kenan, babu ruwan su. So mun gane ko? So wannan shine scenario. To sometimes akwai wani abun da yake faruwa. Sometimes za ka ga, kana daily ka koma 4 hour still babu level, V level ko A level. Sai ka koma 1 hour still babu V level ko A level. To za ka iya koma 15 minutes. In this scenario bari in bamu live example. Yanzu wannan muna consolidation a wannan, amma dai idan kuka duba an yi rejecting daily key level ko? Wane daily key level aka yi rejecting? A level. So bayan rejection da aka samu muna da me? Muna da old high. An yi taking old high. Liquidity, wannan liquidity ne. So wannan shi yake ba mu ƙamshin cewa me zai faru? Wato kasuwa za ta rikito ko ta yi ƙasa. To a irin wannan yanayi mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour za mu ga cewa babu A level, babu V level da price yayi creating nan kusa kusa sai wannan. To idan muka duba wannan kuma is too, bari mu ga how many pips ne daga nan. To imagine almost how many pips? Almost 589 pips. To ka ga ina za mu iya jiran wannan? Ba zai yiwu ka ce ka jira ba wai shine breakout ɗinka, a'a. To yanzu menene za ka yi a irin wannan yanayi ɗin? To kamar yadda na ba misali akwai scenario guda biyu ko? So tun da nan muna da OCL gashi. To na gaya mana wasu abin da za su yi a irin wannan yanayin, za su yi marking OCL ɗinsu cewa shine breakout ɗinsu. To ko a irin wannan yanayin wasu ba wai just OCL ɗin za su yi marking ba, za su yi marking har da wick na candle ɗin. Me suke so? Suna son price yayi taking har wick ɗin candle ɗin. To daga wannan lokacin za su dawo sai su shiga daga A level da aka yi creating nan ko wani dai OCL ɗin da aka yi creating. Mun gane ko? So wannan shine. So wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na farko shine irin wannan yanayin za mu jira me? Za mu jira ayi breaking wannan OCL ko kuma mu haɗa tare da wick ɗin nan ayi breaking ɗinsu duka. Idan aka yi breaking, let's say a ce yanzu wannan candle ɗin ya yi closing zuwa nan. Mun gane ko? To entry ɗinmu zai zama wannan OCL ɗin. Ko wannan OCL ɗin ko kuma wannan A level ɗin. Shine entry ɗinmu, nan za mu place limit order ɗinmu. Mun gane ko? Amma da a ce price bai kawo har nan ba. Let's say a ce maybe price da ya zo ya yi breaking iya nan misali ya tsaya sai ya rufe a haka. Mun gane ko? To a irin wannan yanayin ba za mu shiga a wannan OCL ɗin ba. Za mu shiga A level ɗin nan.
Za mu shiga. Amma idan aka samu breaking ɗin ya yi including har da wick, ya yi tsawo kenan ko? Kun ga ya including har da wannan wick ɗin, to muna iya placing entry ɗin mu anan. Maybe kawai saboda gudun kada ya fitar da mu, sai stop loss ɗin mu ya including har da wannan A level ɗin. Mun gane ko? So wannan shine scenario na farko da za ka iya amfani da shi domin ka shiga irin wannan yanayi ɗin. Yanayi na biyu kuma za ka iya komawa lower time frame, 1 hour. So issue ɗin da yake faruwa, sai ka ga a 1 hour ma mun zo shi ma still ba mu samu mi ba, ba mu samu A level ba ko V level ba da price zai yi breaking. To a irin wannan yanayi shi ma wasu sukan yi amfani da 1 hour ɗin, sai su jira a yi breaking wannan wick da yake bi ma wannan OCL ɗin. Sai a yi breaking ɗinsa. Idan aka yi breaking ɗinsa kawai sai su dawo sai su nemi entry a ko wannan OCL ɗin ko wannan A level ɗin. Mun gane ko? A irin wannan yanayin kenan. So amma idan ba haka ba, wasu za su jira sai su koma 15 minutes su nemi breakout a 15 minutes. To kun ga a nan 15 minutes ina za mu samu breakout? Gashi nan shine breakout ɗinmu. Yanzu me za mu jira kenan? Za mu jira price yayi breaking ɗinsa. Idan yayi breaking ɗinsa, da yayi breaking ɗinsa za mu koma 4 hour. Za mu koma 4 hour sai mu nemi entry ɗinmu. To amma bari in nuna mana cewa kusan waɗannan abubuwan duka ɗaya ne. Yanzu mu koma 4 hour. Kun gani ko? Duk yanda ka yi duka ɗaya ne. Yanzu idan muka koma 4 hour, still scenario na farko da muka ba da muka ce wasu za su ja a breaking wannan tare da wannan. To ka ga still dai shi ɗin ne, saboda har 15 minutes wannan dai ne muke jira a yi breaking. Har 1 hour wannan dai ne muke jira a yi breaking. Mun gane ko? So saboda haka yanzu a wannan scenario ɗin me nake jira? Yanzu a wannan scenario ina jiran price ya zo ya yi taking wannan OCL tare da wick ɗin wannan candle ɗin. To da ya yi taking ɗinsa kawai ni zan shiga ne a nan. Mun gane ko? Sai zama ina ne target ɗina? Target ɗina zai kasance wato daily level. Zai zama wannan V level ɗin. Zan kula da wannan, zan kula da wannan sosai. OC, QM ɗin. So wannan shine jama'a. Haka ake neman breakout. Mun gane ko? So bari in bamu nau'ukan breakouts kai tsaye yanda za mu fahimce su. Though na taɓa bayar da su, zan bayar da su a zane kuma in ba da su a cikin misali. Eh, yanzu let's say a ce muna da daily key level ɗinmu ko? Daily key level. Yauwa. Mun ce ba mu damu ba, maybe zai iya zama V level ne, A level ne, QM ne, SBR ne, RBS ne, OCL ne, zai iya zama kowanne, ko ba haka ba? Ko CE, consequence encouragement ko? So mu ɗauka dai wannan shine daily key level ɗinmu. To a daily key level ɗinmu, sai aka samu, sorry, aka samu rejection. Yauwa. Aka samu rejection. Yauwa, to an samu rejection. Me za mu yi? To yanzu za mu koma H4. Za mu koma me? Za mu koma H4. A H4 me muke so mu samu? A H4 za mu iya samun scenario irin haka. Yauwa. To wannan mun samu me? Mun samu breakout. Sorry. Wannan mun samu breakout. Saboda an yi me? An samu, yauwa, an samu price yayi breaking previous A level da price yayi creating before a samu me? Touch. Amma sometimes akan samu wani scenario Misali, price yana tafiya haka. Sai price ya zo ya yi haka. So a irin wannan yanayin sai price ya zo ya bamu haka. So a irin wannan yanayin, shin a nan mun samu breakout ne? Wannan ana kiransa internal breakout. Me yasa ya zama internal breakout, jama'a? Saboda, sorry. Saboda ga inda price ya fara rejecting nan. Saboda haka ina ne previous A level da price ya creating before wannan rejecting na farko? Shine wannan. Shine wannan. Ba wannan ba, wannan internal breakout ne. Wannan internal breakout ne. Saboda haka wannan is invalid breakout. Ba za mu yi amfani da shi ba. Eh, akwai scenarios inda za mu iya amfani da shi kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Yana daga cikin scenarios inda ake amfani da shi. Let's say ace wannan yana da nisa sosai. Wannan breakout ɗin yana da nisa sosai. A level ɗin nan irin haka. So kun ga irin haka ya kai almost how many pips? Kusan 53 pips, 52 to 53. To irin wannan ba za mu jira wannan external ɗin ba. Ba za mu jira shi ba mu ce sai an yi breaking ɗinsa. Ba za mu jira shi ba. Me za mu yi irin wannan? Wannan ba ma shi na so. Abin da za mu yi, sai mu yi amfani da internal breakout. Mun gane ko? Sai mu yi amfani da internal breakout. Amma idan ba irin wannan scenario ba, so ba za ka yi amfani da internal breakout ba. Yanzu me kake jira kenan? Kana jiran sai price ya zo ya yi taking external breakout ɗinka. Sannan sai ka zo ka yi me? Sai ka zo ka shiga ko RBS ko QM ko Apex. Mun gane ko? So wannan shi ma scenario ne da za ka yi entry da internal breakout. Amma gaskiya best shine ya zama ka samu external breakout. Shine best. Amma ka kula kamar yadda na yi bayani, idan har internal breakout ɗinka, external breakout ɗin ya zama yana da nisa ya wuce 30 pips tsakanin shi da rejection, to za ka iya amfani da me? Internal breakout. Musamman idan sun ba da double bottom. Kada mu manta menene double bottom ko? Wannan shine double bottom ko? To idan sun ba da double bottom irin haka exactly, to gaskiya ka yi amfani da shi kawai. Ka yi amfani da shi kawai. Da fatar mun gane. So wannan kenan. Sannan kamar yadda na mana bayani cewa akwai waɗanda suke amfani da me? Da OCL. Akwai waɗanda suke amfani da OCL wanda shine breakout ɗinsu. Yanzu a lokacin da suka dawo 4 hour, me suke nema? Suna neman OCL ne. Ba ruwan su ko da wato suna da wato level, A level ko V level a kusa. Indai akwai wani OCL before shi, to kawai za su yi amfani da shi ne. Mun gane ko? Za su yi amfani da shi ne. Let's say ace a daidai nan OCL ne, a daidai nan. To su a wurinsu ina aka samu rejection? A wurinsu da an yi haka, shi kenan tunda price ya yi breaking OCL, to su a wurinsu shi kenan fa an samu me? An samu breakout, za su zo kawai su nemi entry ne a nan. Mun gane ko? Za su zo kawai su nemi wannan entry ɗin ne shi kenan, ko Apex ko wani OCL ko wani QM ko abin da ya kama da haka, shi kenan sai su ci gaba da bi. So wannan fa yana yi, amma ka sani cewa kowa yana da nashi strategy. Ni a strategy na bana aiki da OCL sam sam. In ba scenarios ɗin da na nuna mana ba ɗazu, to a nan ne kawai nake mi, Nake amfani da OCL. Saboda haka amma dai na nuna maka ne for the sake of knowledge, yauwa. So ina ga wannan shine duk abin da ya shafi me? Ya shafi breakout. Always ka nemi breakout. Always idan kana amfani da MSNR ka jira breakout. Always kada ka yi wasa da breakout. Kowane irin strategy na nuna mana kusan strategies guda nawa? Strategies guda huɗu waɗanda ko kuma in ce entry models guda huɗu na koya mana. Kowanne yana da me? Yana da breakout. Kowanne sai ka samu breakout. Wannan kada ku manta abin da nake kiransa shine RBP, rejection, breakout, pullback. Ma'ana a samu rejection a daily key level, a samu breakout a lower time frame, sannan kuma a samu price yayi pullback a aƙalla 50% na me? Na Fibonacci ɗinka. Aƙalla price ya dawo ina? Aƙalla price ya dawo 50% ko daidai nan ko daidai nan ko extreme sannan ya tafi. So na nuna mana wannan entry model ɗin. Sannan muna da entry model na me? Muna da entry model na RKL, range, liquidity, key level. Range, key level, liquidity. Wanda shine idan price ya zo ya yi breaking structure a ƙasa aka samu changing of character. Kaga shi ma change of character ɗin nan breakout ne. To kaga kowanne strategy yana amfani da me? Yana amfani da breakout. Haka idan ka koma engulfing shi ma yana amfani da me? Yana amfani da breakout. Saboda haka always ka jira breakout a lower time frame. Idan ba ka yi haka ba to lallai ina tabbatar maka za ka yi ta samun wato, za ka yi ta samun hasara. Bari in bamu misali kaɗan na breakouts ɗin da na faɗa saboda bayanin ya fi fitowa yanda ya kamata. Yanzu misali, a nan idan kuka duba muna da V level. Muna da V level wanda kuma V level ne wanda price ya respecting ɗinsa ko? Mun samu V level a nan kuma ga price ya rejecting ɗinsa. To sai mu ɗora vertical line ɗin nan namu a daidai inda aka samu rejection. Saboda idan mun koma 4 hour mu iya gane wane level ne price ya creating before wannan. So idan kuka duba ina price ɗin da ina A level ɗin da price ya creating shine wannan. Shine last A level da price ya creating before a samu rejection. So kun gani? Idan kuka duba bari mu mai da shi, kun gani ko? Shine last A level da price ya creating ba a samu rejection. Ko kuma za ka ce ba shi ba ne, ga shi nan. Ga last A level da price ya creating nan. Shine last A level da price ya creating. So me ya faru? Price da yayi rejection ɗinsa, da yayi breaking ɗinsa sai aka dawo me? Sai aka dawo SB RBS. Idan kuka lura wannan RBS ne. Sai price ya dawo nan ya respecting ɗin wannan RBS ɗin sai ya ci gaba da me? Sai ya ci gaba da tafiya. So kun ga an samu breakout ko? So haka misali yanzu idan kuka duba yanzu muna 4 hour nan mun samu me? Mun samu rejection a 4 hour. Me za mu yi? Sai mu koma 1 hour sai mu nemi me? Sai mu nemi breakout. So a 1 hour ɗin idan kuka duba a 1 hour ina ne last A level da price yayi creating before a samu breakout? Bari mu rarraba. Kun ga shine wannan. Shine wannan. Kun ga sai price yayi abun nan ɗinsa. Yayi breaking ɗinsa ko? Price yayi breaking ɗinsa. Amma da muna amfani da OCL ne fa as breakout kun ga da ga inda muka samu breakout nan. Ko idan kuma muna amfani har da wick da muka ce ga inda muka samu breakout. Kenan a daidai wannan candle, bullish candle ɗin nan ƙato. A daidai nan ne muka samu breakout. Saboda haka a irin wannan yanayin me za mu yi? A irin wannan yanayin in har da shi muke amfani kun ga da entry ɗinmu zai zama me? Wannan OCL ɗin. To kuma da munyi missing entry saboda bai dawo ya yi rejection ɗinsa ba. Saura kaɗan ya yi rejection ɗinsa dai amma bai samu yayi ba. Mun gane ko? So kenan a nan Bayan an samu rejection a daidai nan, breakout kai a daidai nan, me ya faru? Sai price ya sake dawowa. Ina ya dawo? To kun ga nan issue ɗin yake kenan. Inda ya dawo saboda wannan ne aka samu breakout. Nan aka samu breakout. So ga A level ɗin da yake very close. Price bai respecting ɗin shi ba. A irin wannan scenario idan ni ne ba zan shiga ba, a nan ne zan shiga a wannan QM ɗin. A ina zan shiga? A wannan QM ɗin zan shiga. So kaga kenan price ba zai dawo nan ba. Me yasa zan shiga a QM ɗin nan? Saboda ina da liquidity ɗina a nan. So amma price bai dawo ba. So almuhim dai abin da nake so ku fahimta yanda ake amfani da mi, yanda ake amfani da breakout. Let's say ace weekly ne shine higher time frame ɗinmu. Weekly. Let's say ace shine higher time frame ɗinmu. So idan muka samu rejection a weekly, me za mu yi? Bari mu gani ina muka samu rejection ɗin a nan. Ina za mu samu misali mai kyau? Bari mu gani wannan misalin zai yi kyau. Wannan misalin to. Yanzu nan mun samu an yi rejecting, price ya yi rejecting OCL na weekly. Sai mu ɗora layin mu sai mu koma daily. Ko? Idan muka koma daily, me muke nema a daily? Muna neman breakout ne. So a daily, so kun ga a daily ina ne breakout ɗinmu zai zama nan. Amma dai gaskiya ya yi nisa sosai. Ya yi nisa sosai gaskiya saboda me? Saboda ai idan kuka duba how many pips daga rejection zuwa nan 162 pips. So kaga ba zai yiwu mu jira shi ba. So yanzu me za mu yi? Imma dai muyi amfani da wannan OCL ɗin as breakout. Kun ga anan anyi breaking ɗinsa ko? Imma dai muyi amfani da shi, imma kuma mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour me muke nema? Za mu nemi breakout ne. Sorry. Wai na kawo iya inda zan iya dubawa. Da yake na je nesa ne sosai to sun ce ba zan iya wuce daidai wurin ba. So na haƙura. Na so a ce na ba mu. Kun ga da sun nuna maka wannan ɗan abun to suna nufin. So amma this is very beginning suka ce to ina zanen da muka yi? Hmm? Ban ga zanen da muka yi ba. Sun ce this is very beginning. So sun ƙi nuna mana saboda wai mun tafi nesa sosai. To bari mu dawo a kusa kusa. Let us use this one. Let's use this one. Nan mun samu price ya rejecting wannan A level ɗin ko price ya rejecting ɗinsa a weekly. To sai mu koma, before mu koma weekly bari mu fitar da shi sai mu koma daily. A daily me yake faruwa? A daily idan kuka duba ga breakout ɗinmu da zai faru a nan. Wannan shine breakout ɗinmu. To gaskiya yayi nisa sosai. Yayi nisa. Idan kuka duba how many pips? Almost 122 pips. So yayi nisa, yayi nisa gaskiya. So saboda haka za mu yi amfani da wannan breakout ɗin. Wani kam me yasa wannan abin yake zuwa mini? Yauwa za mu yi amfani da wannan OCL ɗin. Shine breakout ɗinmu. So bari mu haɗa da wannan breakout ɗinmu kenan ko? Mun samu breakout kenan ko? Yauwa to bari mu koma 4 hour mu gani me muka samu a 4 hour.
Yauwa. So kun ga wannan shine a 4 hour. So irin wannan ma ba za mu samu entry ba. So sometimes za ka samu breakout amma ba za ka samu entry ba. Entry ba ko da yaushe yake bayyana ba. Inda yana bayyana a ko da yaushe, da kowa ya gama yin kuɗi ya huta. So da fatar dai kun fahimci yadda abin yake. Sai abu wanda ya fi kowane muhimmanci, dole ne idan ka nemi daily breakout, ka nemi daily key level wanda aka rejecting, to idan za a samu breakout ya zama tsakanin level ɗin da za a yi breaking da breaking ɗin kada ya zama an wuce kwana 2. Misali, price ya yi creating level A level ko V level yau, to breakout ɗin shi kada ya wuce yau ko gobe. Yauwa, idan ya wuce hakan to ya zama invalid. To idan kuma 4 hour ne higher time frame ɗinka, to idan ka koma 1 hour, breakout ɗin kada ya wuce within yau. Ka gane ko? Within yau ɗin nan. So haka abin yake. Idan kuma weekly ne higher time frame ɗinka, to breakout ɗin kada ya wuce one week. Tsakanin idan ka koma daily, kada ya wuce tsakanin key level da price yayi creating A ko V da kuma breakout ɗin za a samu kada ya wuce one week. So wannan shine sharadi. Idan ya wuce ya zama me? Ya zama invalid. So da fatar na yi bayanin duk abin da ya dace dangane da abin da ya shafi breakout. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.